Da ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi. Wannan karin magana na nuni ne ga irin yanayin da mutum zai samu wani labari kamar na albishir cewa za a ba shi wata kyauta, ko kuma za a ba shi wani muƙami, ko kuma za a ba shi wani kenan matsayi wanda zai ɗaukaki darajarsa ko kimarsa. Daga jin wannan labarin sai kawai ya hau ɗagawa, ya fara nuna fankama, ko ya fara yin albishir cewa kai, idan na samu wannan muƙamin zan naɗa ka matsayin kaza, zan naɗa wancan matsayin kaza. Kenan kamar ya ɗan samu labarin cewa wannan matsayin da zai samu akwai alheri a ciki. Yana tunanin cewa ya gama kuɗancewa daga nan. Don haka da jin cewa zai fita daga talauci idan aka ba shi wannan muƙamin, sai kawai ya sa girman kai, ƙila ya fara wasu alƙawura ma mutane cewa zan siya ma ƙannena motoci, zan siya wa iyayena gidaje, zan ɗinka suturu iri kaza da iri kaza, zan yi kaza da kaza dai abubuwa dai hau ya yi ta yin lissafe-lissafen abubuwan da tamkar irin lissafin da ake cewa na dokin rano. Kun ga kenan a taƙaice idan aka faɗi wannan karin maganar, ana nuni ne ga cewa mutum idan ya samu wani albishir da yake tunanin cewa akwai tagomashi a ciki, kada ya yi saurin yanke hukunci, ya dakata tukunna har sai in ya ga abin ya shigo hannu kafin ya tabbatar da abubuwan da ya ƙudurta a cikin zuciyarsa. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗa darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.